Ƙur'ani abu ne da ake ɗaukan shi an tariqi al-mushafaha, sai ka zauna a gaban wani ya karantar da kai, ka yi talakki, ka ji, ka ga bakinsa yadda yake yi, sannan ka iya karanta shi. Shi Ƙur'ani ba a masa ta'limu zati, mutum a ce shi zai karantar da kansa. Ba zai yi ka ce kai zaka karantar da kanka Ƙur'ani ba. Duk lokacin da mutum ya mai da Ƙur'ani ya zamto shine malamin kansa a Ƙur'ani, to za a samu kwaɓa. Ƙur'ani ba kamar sauran ilimin ba ne. Akwai ilimin da idan kana da ido a yaren wannan ilimin kana iya karantawa ka fahimta. Amma Ƙur'ani, duk iliminka a Larabci, duk ƙwarewanka, duk in kai ne Sibawaihi a nahawu, idan baka karɓa ba, ba za ka iya ba. In baka karɓa ba, ba za ka iya ba. Dole sai ka yi kwaɓa. Duk iliminka a Larabci, in baka karɓa ba, za ka iya ba. Akwai abubuwan da hukunce-hukunce ne ana ɗaukan su a baki ne. Idan mutum ya je ya ga wuraren da ake yin imala, in bai koya ba, zai iya ba. Wuraren da ake yin ishmam, in bai koya ba, ba zai iya ba. Wuraren da ake yin annaqlu, a ƙira'o'in da suke naql, in bai koya ba, zai iya ba. Inda ake yin asaktu, in bai koya daga wurin malami ba, zai iya ba. Dole sai ya gani ana yi. To dole malami zamto ya sifantu da cewa ya iya Ƙur'anin a karan kansa, ya koye shi, ko da bai haddace ba. Mun ce ba sharadi ba ne sai malami ya haddace Qur'ani, amma dai ya zamto abin da zai karantar Qur'ani ya zamto ya iya, ta yadda duk inda aka buɗe masa a Qur'ani zai a matsayinsa na mai karantarwa. Inda da yanzu ya shiga cikin fagen karantar da Qur'ani, to dole ya zamto in ya buɗe Qur'ani zai iya karanta wurin da ake buƙata ya karanta ko ina ne, kuma yara su ga bakin shi su koya ba tare da ba dole sai ya haddace Qur'ani ba. Wannan abu na farko kenan, wajibi ne malami ya zamto ya sifantu da iya Qur'ani. Abu na biyu, ya zamto malami yana da dabaru ba ƙwaya ɗaya ba na wurin karantarwa. Alƙur'ani, malamai iri-iri ne a wurin karantar da Ƙur'ani. Akwai malamin da idan zai karantar da yaro Alƙur'ani, idan ya karanta wa yaro sau ɗaya, yaron zai iya. Baiwa baiwa ce, Allah ne ke bawa wanda ya ga dama cikin bayinsa. Akwai wanda sai ya maimaita sau biyar kafin yaro ya koya. Wannan baiwa ce, sannan kuma ana iktisabinta ne. Ma'ana ana iktisabinta shine ana koyanta, tunda a kowane ilimi akwai turuq na ta'lim, hanyoyi da ake bi isar da wannan ilimin. To shi ma Qur'ani yana da hanyoyin isar da shi. Ko dai ya zamto za ka sa yara a gaba, ka kunna musu sauti suna ji, kana haska musu rubutun Ƙur'anin suna kallo. Wannan ya danganci wani irin mustawa ne da yara. Idan mustawansu na buƙatan su ji ne kawai, kamar yaran naziri, mustawansu na ji ne, ba sa iya gani su karanta, mustawansu na ji ne. In ya zamto Allah bai azurta ka da sauti jazzab, sautin da zai dinga jawo hankalin mai saurare ba, to lallai ka samu wanda malami cikin malaman da suka yi karatun Ƙur'ani litta'lim, ka kunna wa yaran suna saurara suna bi. Kai ma ka dinga ƙoƙarin ya zamto duk sanda za ka yi karatu, ya zamto kana yi da muryar da za ta jawo hankalin su yaran su yi karatu, saboda Ƙur'ani ya sha bamban da sauran ilimin. Karantar da shi, iƙra nake nufi. Malami ana so ya zamto hasanar saut, muryarsa tana da daɗi yadda lokacin da yake karatun hankalin duk mai sauraron sa yana kansa ne. To murya tana da tasiri sosai wurin sauraron mai karantar da Ƙur'ani. Murya kuma kowa da irin tashi, sannan shi ma malamai sun ce ana iktisabanta, don wani na iya koyan muryan wani. Ba za mu yi maganan halasci ko rashin halascin kwaikwayon murya ba, amma dai ana iya iktisabin murya. Yau da gobe sauraron wani ƙari'i da kake zai iya sa ka iktisabin muryarsa. Kana karatu ma Allah shu'uri kawai zaka ji kana muryarsa ma baka san kana yi ba, kana saboda yadda ka tasirantu da yawan saurarensa.
To mutum zai duba ya ga mustawan yaran. Idan mustawan waɗanda za su iya kallo a baki ne, ma'ana su kalli bakinka kuma suna iya karantawa, to dole kai ne ake so ka musu, kai ake so ka musu karatun, ka jefa musu shi, ma'ana ka karanta. Ko dai na farko ya zamto za ka karanta suna ji, akwai adadin da za ka karanta suna sauraron ka, sannan ka karanta su karanta. Lokacin da kake karanta suna sauraron ka, dole ka nuna musu su dinga kallon bakinka. Wannan sautin kuma da muka yi maganan shi a baya yana da matuƙar muhimmanci sosai, ta yadda zai sa ajin ko wannan halkan ko majalisin da ake karantar da Qur'ani zai zamto akwai less noise, babu surutu, saboda kowa hankalinsa na kan muryanka. Wani yara lokacin da kake karantar da su ba tadabburin Qur'ani suke ba, tadabburin muryarka suke. Za ka ga suna rawa da kai, ba wai tadabburin Qur'ani ne sa suke rawa da kai ba, a muryar ce ta sa suke rawa da kai ɗin. To wannan rawa da kai ɗin da suke yi alama ne na cewa ka samu najahi sosai a ƙoƙarinka na isar musu da karatun Qur'ani da kake yi. Saboda wannan rawa da kan da suke zai ba da dama kowane yaro ya dinga ji a jikinsa, a zuciyarsa cewa sai zan yi ƙoƙari in zama kaman wane. Lokacin da ya je yana karatu zai dinga ƙoƙarin muhakat na muryarka, takalidin muryarka zai dinga yi. Lokacin da ya je ya zauna yana hadda, ƙoƙarin shi shine ya dinga yin irin muryarka. Lokacin da ya zo zai baka hadda, ƙoƙarin shi shine ya yi irin naka. Yanda ka ja hankalin shi, ka sa shi da sautinka, ka ja hankalin shi ya saurare ka, to shi ma yana buƙatar idan ya zo hadda ya ja hankalinka da tashi muryanka saurare shi, ta yadda ba zai zama kana sauraron shi kana wani abu ba. Shi ya fi so ka bashi hankali, yanda ya baka hankali kai ma ka bashi naka hankali ɗin. Bayan ka karanta musu, misali in za ka bi hanyar ka karanta su saurare ka, sannan ka karanta su karanta gwargwadon mustawa. Akwai wanda mustawan su kawai za ka ce su je su karanta ne, kowa ya je ya buɗe Ƙur'ani ya karanta shafi kaza, shafi wuri kaza ya karanta. Goben an zo za a yi gyara ne, gyara za a yi, kowa zai zo ya karanta. In ya zo ya karanta, duk gyare-gyaren da ake ciki za ka dinga masa. Sannan yana gamawa za ka karanta masa inda ya karanta, zai ji kurakuran da ka gyara masa a lokacin, ba zai ƙara manta wannan gyara. Duk gyaran da aka mutum a Ƙur'ani, mutum duk inda ya je ya yi hadda aka gyara masa, zai wuya ya manta wannan gyaran. In dai an gyara masa, zai wuya ya manta cewa wuri kaza da kaza nake cewa, aka gyara mun na koma cewa kaza. Kuma ba zai manta lokacin da ya zauna a gaban malami yake wannan haddan ba. To yana da kyau malami ya zamto yana da hanyoyi daban-daban na isar da karatu. Ya zamto wani lokaci ka yi a zaune, wani lokacin ka yi a tsaye, wani lokacin kana zirga-zirga a cikin aji kana yi, saboda kowane ɓangare ya zamto suna jin cewa da su kake a ajin. Lokacin da kake karatu kana zaune, in a zaune kake ba za ka kalli wuri ɗaya ba. Dole ya zamto kana tawzi'un nazarat, kana jajjefa ganinka, ka kalli can angle ɗin, ka kalli nan, ka kalli wa'incan. Lokacin da kake karatun kowa na sauraron ka, kowa na kallon ka. Duk sanda kake kowa na ji cewa da shi kake yi. Lokacin da ka kalli yaro kana karatun Qur'ani, zai ji kaman cewa shi kake so ya ji abin da kake faɗa. Ka kalli can, shi ma zai ji shi kake so. To kowa zaka ba shi rabansa. Amma idan ka kalli iya wani ɓangare kawai, to ka hammasha ɗayan ɓangaren, ka mai da su kaman ba sa cikin majalisinka ko ba sa cikin ajin da kake karantar da Qur'ani. Dole malami ya zamto yana da hanyoyi da yake isar da karatu bayan ya iya shi, ya zamto akwai hanyoyi da zai bi ya karantar. Sannan kuma ba a so malami lokacin da yake karantar da Qur'ani, idan mustawan yara bai kai bambance tsakanin riwaya da riwaya ba, ƙira'a da ƙira'a, idan mustawansu bai kai ba, ba a so ya dinga haɗa karatun. Sai ya zo misali ya ce sabbih isma rabbikal a'la, sai ce a cikin ƙurra'u da wane da wane da wane sun karanta kaza. Sabbih isma rabbikal a'la, a cikin ƙurra'u da wane da wane da wane sun ce kaza, su suka yi kaza. Ba za su zaka lalata musu kwakwalwansu wurin karatu, ba za su taɓa iya karatun Ƙur'ani ba. Abinda za su koma suna koya shine yaya ake cewa kaza, ba su san ma tukunna asali waye mai ƙira'ar ba, waye rawin ba, ba su san Wace ɗariƙa ba ce. So ba su da wannan khalfiyan na abin da kake ƙoƙari ka yi. Duk riwayar da aka baka ka koyar da, aka ce shine tsarin koyar da yara, ar-riwayatu ash-sha'i'a fil balad, wanda aka fi yi musamman a irin makarantu irin namu, an fi yin karatu da riwayar Hafsu an Asim. To in ka zo za ka yi karatu, ya zamto iya Hafsun, duk abin da ya shafi Hafsu shi za ka ba su. Sannan akwai mustawan da za su kai, ko shi kanshi a Hafsu ɗin akwai wasu wurare da suke da wajihi sama da ɗaya. Akwai wasu kalmomi da ake faɗansu suna da wajihi sama da ɗaya. To idan ka zo, idan ka tabbatar mustawansu bai kai su iya tantancewa ba, ka ba su wanda yake shine a cikin mushaf, shine al-muqaddam fil ada. A wurin ada'i shi ake gabatarwa. Idan mustawansu ya kai kuma sun kai ajin da za a iya bambanta musu wannan, to haƙƙi ne akan malami idan ya zo, bayan ya karanta musu da al-muqaddam fil ada, sannan sai ya karanta musu kuma da fuska ta biyun da yake alwajhul ja'iz, fuskan da shi ma ya halasta a yi. Misali, Allah maɗaukin sarki yana cewa: Allahu alladhi khalaqakum min da'fin, الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. Wa'innan lafuzan, ko a Larabci, a dangi-dangi na Larabawa, akwai dangin da duk inda da'af yake du'uf suke kiran shi. Akwai dangin da duk inda da'af yake du'uf suke ce mishi, bi dhammi dad. So sai zamto a riwayar Hafsu wannan wurin yana da wajihi guda biyu. Wajihin farko, al-muqaddam fil ada, shine bi fathi dad. To ya zamto ka fara gabatar da shi, sannan zaka lura da mustawansu. Idan ya zamto kana so ka jawo hankalinsu ne, sai ka fara yi da na biyun, alwajhul ja'iz, sai ka bar almuqaddam fil ada wanda yake gaban su a cikin mushaf, sai ka kauda kai daga gare shi, sai ka karanto wancan da ba su sani ba. Lokacin da ka karanta, dole kowa hankalinsa zai dawo kanka. Sai sun ɗauko, suna kallon Qur'ani, sai sun ɗago kai sun kalle ka: "Malam yayi kuskure, malam yayi kuskure." Za su dinga jin nauyin faɗin cewa kayi kuskure. Wataƙila su ce, "To ko dan baya gani ne kuma, amma yana kallon Qur'anin ai, a'a, me yasa ya karanta? Bari yayi shiru sai mu tambaye shi." Yanzu ka jawo hankalinsu, sun ji sabon abin da ba su san shi ba. Lokacin da ka gama karanta wannan wajihi na fuska na biyun, kana gama karanta, sun karanta, sai ka koma wanda yake gabansu. In ka koma wanda yake gabansu, sai ka ce musu, "To na karanta guda biyu, wannan wurin ana karanta shi da kaza da kaza." Dole za ka yi mura'atul mustawa, yaya matsayin yaran yake, me matsayi. Kuma ana tantance shi ne a Ƙur'ani wurin na farko ya zamto iya karatun, sannan kuma yawan karatun. Yawan karatu ya ɗauko, dole ya zamto akwai bambanci. Shekarun da wannan ya yi tara wannan karatun, wanda bai tara irin wannan karatun, bai samu wannan shekarun yana karatu ba. Wanda yake yana da izu 20 a karatun, yana da izu 20, ba daidai yake da wanda yake yana da izu 5 a karatu ba. Dole akwai bambanci. To wannan bambancin shi zaka dinga duba, shi zaka dinga dubawa. Sannan ya zamto kana kula da alfuruq alfardiyya, bambanci da yara suke da shi. Wannan yaron ya fi wancan basira. Wannan in ka karanta masa sau ɗaya zai iya, wancan in ka karanta sai ka karanta mashi sau uku ne zai iya. To ba za ka biye wanda idan aka karanta mashi sau ɗaya zai iya aji ba, ko da su suka fi yawa. Su idan ka ba su nasu sau ɗayan, ka sauke wajibin da ke kanka nasu. Su kuma sauran da suke buƙatan sai an musu uku, huɗu, biyar za su iya, to za ka maimaita musu sau huɗu, sau biyar har da ƙari. Shi wanda an mai sau ɗaya zai iya, shi yanzu ka hutar da shi wurin haddacewa ne. Mun zo bayani akan dabarun hadda, za mu yi wannan bayanin. So daga wajibi ne malami ya zamto yana tantance mustawan yara, kuma yana da dabaran ware, bambance alfuruq alfardiyya bayna talamiz. Zai iya bambance individual differences, wane kaza ne, wane kaza ne, wane matsayinsa kaza ne, ta yadda zai ba su wannan a gurguje saboda kar na ci lokaci. Dabaru da ake yi wurin ba da hadda ko haddace Ƙur'ani.
Malamai suka ce babu wasu dabaru dunkulallu ƙwaya ɗaya wanda za a ce a kansa aka ittifaki, a ce an yi ittifaki akan waɗannan dabarun su ne kawai abin da zai sa mutum ya haddace Qur'ani. A babu. Kowa, duk wanda kaga ya haddace Qur'ani, kowa akwai dabarun da ya yi applying kafin ya haddace. Kuma kowa yana applying dabaru ne gwargwadon abin da ya ga zai zama masa ya fi sauƙi, ko gwargwadon abin da malamin shi ya bashi. Idan yanayin malami, ƙwarewar malami, shi zai ba wa yara dama su samu wannan techniques ɗin har su iya haddace Ƙur'ani cikin sauƙi. Amma akwai dabarun da ake malamai suke yawan maimaita su. Galibi in kana karanta littattafa da suke bayani akan irin wannan techniques ɗin na haddan Ƙur'ani, za ka ga suna yawan ambatan su. Amma sun ce babu wasu dabaru takamaimai wanda za ka ce gashi an ba mutum, in an ba shi kawai zai haddan Alƙur'ani. Babban dabara na farko da ake wurin haddace Ƙur'ani shine zamto abin da za ka haddace na Ƙur'ani ka saurare shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, daga bakin wani kana ji. Saboda a lokacin da mutum ke karatun Ƙur'ani, abubuwa uku ne suke aiki tattare da shi: idansa, kunnensa, zuciyarsa da take riƙe haddan. Idan ya zamto ɗaya daga cikin abubuwan nan ba sa aiki, ɗaya daga ciki baya aiki, to ba za a samu haddan ba. Idan ya zamto lokacin da ake faɗa baya ji, ba zai haddace ba. Idan ya zamto baya gani bakin wanda yake karantawa, baya iya gani, baya ganin shi, to ko ya haddace ba zai haddace daidai ba, ba zai iya faɗan daidai ba. Wurin zal zai je karanta zai ko ya sa za a wurin. Wurin dad zai je nutqin shi dal. Wurin ta, wurin ƙoƙarin yin itibaki na ta, zai je mai da shi ta, bai ma sani ba, sai je ya faɗi ta a madadin yana neman ta. To dole sai yana kallo. Idan ya zamto kuma zihin ɗin shi, ma'ana tunanin shi a lokacin da ake karatun, hankalinsa baya kan karatun, to ba zai haddace, ba zai iya haddacewa cikin sauƙi ba. Za a gama karatun bai san me aka ce ba, saboda da jinka da tunaninka kusan tare suke tafiya. In ba tunaninka baya kan abu, hankalinka baya kan abu, ko ka ji sai dai ka ji sauti. Azzabzabatu sautiyya za su zo su shiga kunnenka kawai. Wannan sound waves ɗin su ne za su zo su shiga kunnenka. Ka ji dai an yi magana, amma baka hankalci me aka ce ba, saboda hankalinka baya kan abin. To Qur'ani yana buƙatan ya zamto ɗalibi na sauraron malami kuma yana kallon bakinsa. Wannan na farko kenan, ya zamto lokacin ka saurara so ba so ɗaya ba so biyu ba, kana sauraron abin da ake cewa. Sannan na biyu shine ka samu lokaci, dan akwai lokuta da ƙwaƙwalwanka ba ta iya ɗaukan abu takamaimai ta haddace shi a lokacin. Ana buƙatan akwai conducive lokaci da ake ga shine lokacin da ya dace da mutum ya karatu, lokacin da ya zamto ƙwaƙwalwar mutum ta zamto less busy, babu shugul sosai. Wani lokaci ne? Shine lokacin da rana ta yi sanyi, lokacin da ba rana a gari. Idan ya zamto akwai rana, ana ƙwalla rana, kar ka sa yaro hadda, za ka ba shi wahala. Muraja'a, wannan lokacin muraja'a ne. In aka siya yaro hadda cikin rana, ko kai ka gwada lokacin da kake jami'a, in zaka haddace wani abu, in a cikin rana ne, ba zai haddace yadda kake so ba. Ana ƙwalla rana ba a haddace shi. Sannan lokaci na biyu, abu na biyu, bayan ka samu lokaci, akwai lokacin bayan magariba, daga nan har zuwa asuba, duk lokacin hadda ne. Bayan sallan asuba, kafin rana ta ɗago ta ƙwari, duk lokacin yin hadda ne. Lokacin da rana ta ɗago ta yi ƙwari, to wannan lokacin lokaci ne na muraja'an Qur'ani, muraja'an abin da ka karanta a baya. Amma maganan sabon hadda, idan za ka yi shi lokacin da rana ta kwale, to ana shan wahala. Wannan daga cikin dabarun da malamai suke yawan ambata, duk da sun ce babu dunkulalle ƙwaya ɗaya wanda shine za a ce za a bi, amma dai littattafan za ka samu suna ambatan irin wannan cewa lalle a samu lokacin da babu rana. Sannan ya zamto ka samu wurin da babu, ɗalibi ya samu wurin da babu hayaniya. In zai yi hadda, ka tara yara ka karantar da su, kana so su yi hadda, to farraka su za ka yi. Kowa ya je wata zawiya, wani angle ya zauna inda shi kaɗai zai dinga ji da kansa. Akwai wanda in zai yi hadda A ka'idan yin haddansa, ko me ne, ko na Qur'ani ko na wasu ilimuka, in zai yi hadda dole sai ya ɗaga murya, ka'idan shi ne. In bai ɗaga murya ba zai iya haddacewa ba. Mun yi aboki wani ɗan Bauchi, abinda mu a wurinmu muna ganin ba abu ne da zaka tsaya kana ɓata lokaci sai ka haddace ba, amma shi hadda yake mai haddan Qur'ani, zai ɗauki handout yana masa haddan Qur'ani, yanda ake haddace Qur'ani haka yake yi. Abu ne da ya shafi tarihi, misali History of West Africa, tarihi ne. Tarihi abubuwan da zaka dace shine wa'annan shekarun da aka yi kaza, shekara kaza, shine abin haddace a ciki. Amma tarihi idan yau yanzu in na zo na ba mutum tarihi, zai iya haddace tarihin da na bashi kawai, daga bashi kawai ya haddace kawai, shi ma zai iya zuwa ya bayar. Labari ne, amma haka yake zuwa ya haddace shi kuma da babban murya. Shi yasa in zaka yi karatu ba a zuwa kusa da shi. In ka ce masa ya sake muryar shi, zai ce maka shi haka muryarsa take. In bai haka ba, ba zai haddace ba. To akwai wanda su sai sun ɗaga murya. To in ka fahimci akwai ɗalibai irin wannan, zaka ware musu wurin da ba wanda zai dame su kuma ba su damu kowa ba. Kuma ya zamto kana bibitan kowane yaro, kowane yaro inda ka ajiye shi ka san inda yake, zaka je ka same shi, abin da ka bashi shi zai yi. Sannan ya zamto abin da mutum ya karanta zai haddace, ya zamto ya iya ɗaukan hoton wurin a idansa. Lokacin da mutum ke hadda, idan idansa baya ɗaukan hoton wurin, to ba zai hadda da wuri ba. Zan baku misali bambancin sauran haddan karatu da ake a aji na Islamiyya da wanda ake a tsangaya. Bambancin shine, shi mai karatu a Islamiyya yana amfani da idansa wurin ɗaukan hoton abin da yake karantawa, amma shi mai karatu a allo, iya abin da yake gabansa shine yawan yi, ya zauna a bakin shi har ya shiga kwakwalwan shi kawai, shine aikinsa. Shi yasa zaka ga sun daɗe ba sa da ci Qur'ani ba. Sai ga yaro ya kai shekara 15 a makaranta, an tura shi makaranta allo, amma bai haddace ba. Amma yaro an sa shi a makarantar Islamiyya irin wannan, shekara 1, 2, na uku sai ka ji an ce yaro ya haddace Qur'ani. Na huɗu, mafi yawanci shekara 4, shekara 5 zaka ji yaro an ce ya haddace Qur'ani, wasu ma ƙasa da haka. Me yasa? Saboda hanyar da ake bi wurin karanta ba da haddan ba iri ɗaya ba ne. Wannan akwai hanya ta zamani, wannan kuma a hanya ce ta da tun da da aka gada kabiran an kabirin, tun daga iyaye da kakanni. Kawai karanta shi za a yi, a dandaka shi har sai ya ruku. Shi yasa suke cewa haddan su da na yin Islamiyya ba iri ɗaya ba ne. Tana iya yiwa haka ne, tana iya yiwa ba haka ba ne. Abu ne nisbi, abu ne nisbi, ya danganta waye ne ya yi, wani irin karatu ya yi. Ko wanda ya karatu a Islamiyya ne, akwai wanda idan ya zauna yana karatu, ya yi karatu a ajin ne, in ya zauna yana karatu, su kansu suna kaɗa kai, sun san cewa eh, wannan ba ɗan ƙaramin karatu aka yi ba. Saboda an Ƙur'ani maimaita shi shi ke riƙe shi. In ba a maimaita shi, watsi watsi. Shi sa manzo yake cewa ta'ahadu hadha alquran fa wallazi nafsi biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min al-ibli fi uqliha. Ce ku lizimci maimaita wannan Qur'anin, ku dinga kula da shi, ku dinga bin diddiginsa, ma'ana maimaita shi. Manzo Allah ya rantse da Allah ya ce Qur'ani ya fi saurin kubucewa daga kwakwalwar wanda ya dace shi sama da raƙumin da aka masa da baibayi aka sake shi. Raƙumin da aka mai da baibayi yanzu zai warware ya fita. To Qur'ani ya fi saurin fita daga kwakwalwar mutum idan baya yin shi. Ka gwada ka gani, ka haddace Qur'ani, a ce ka haddace Qur'ani yau, ka ce za ka yi shekara guda ba ka yi muraja'a ba. Ka gwada ka gani, wata 5 ma idan kai ka dawo, sai ka gane, ko da ka haddanka mai kwari, sai ka gane cewa eh, na daɗe ban karanta ba. Sai ka fahimci haka, an gane? Saboda haka ya zamto abin da yaro zai karanta a koya masa ya iya ɗaukan hoton abin a idansa. Ya buɗe Ƙur'ani yana so ya haddace wannan ayan, qul huwallahu ahad misali. Idansa na kallon qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, bakin shi ya riƙe kaman riƙe namban waya ne. Lokacin da aka gaya maka, idan bakinka yana ta maimaitawa, shikenan, idan ka ya gani, shikenan, ka iya ka riƙe ta. Yau kawai in ka je zaka sa ta a waya ka danna ta. Idan yaro ya karanta qul huwallahu ahad, ya rufe Qur'anin, ma'ana ya juya inda zai karanta, inda ya karanta din, kar idan sa ya gani. Idan sa ya riga ya ɗauki hoton wurin, ya riga ya ɗauki hoton abin. Daman dole akwai alaka Zihniya baina ma ra'aitahu wa baina ma sami'tahu wa baina ma qara'tahu. Dole wannan akwai wannan alaƙar. Abinda ka ji, misali a ce da farko wannan abin baka san meye ba, baka san sunansa ba, kai dai ka gan shi, sai aka ɗaga maka aka ce maka wannan sunan shi alƙalami. Yanzu abu uku kai: idanka ya ɗauki hoton shi, kunnanka ya ji an faɗi sunan shi, sannan yanzu zuciyarka ta riƙe. Idanka ya riga ya ɗauki hoton. Yanzu duk inda ka gan shi, da an ɗaga maka shi an ce maka wannan cokali ne, hoton da idanka ya ɗauka ya ba ƙwaƙwalwa ta ajiye, zai take zai zo maka ya ce maka wannan ba cokali ba ne, ba shi na ɗauki hoton shi a matsayin cokali ba. Ran da aka gaya min wannan abin, ƙwaƙwalwarka za ta ce maka wannan abin lokacin da aka gaya min shi ba cokali ba ne, na haddace sunansa lokacin da aka faɗa min, an ce min sunansa alƙalami. To lokacin da yaro ya buɗe ya ce qul huwallahu ahad, yana kallo, ya karanta, idansa ya ɗauki hoton wurin, yanzu bakinsa ya riƙe, to sai ya maimaita gwargwadon yadda zai zauna a bakin, sai tafi aya ta gaba ya karanta Allahu samad, ita ma ya mata irin hanyar da ya bi wancan. Idan yayi kaman layi uku, sai ya koma ya ƙara ɗaukowa, idansa na kallon hoton yadda ayoyin suke a haɗe. Idan ya gama, sai ya sake maimaitawa yana kallo, sai kuma sai ya rufe ko sau biyu ko sau uku, sai ya ƙara rufewa irin yadda ya na farko, sai ya jero su a yanda suke. A nuna wa yaro yana da ya samu matsala, da ya matsala shine in ya karanta, yana karantawa baya gani, da ya tsaya, kar ya wahalar da kanshi cewa sai ya tunano, ƙwaƙwalwarsa ta yi zafi ya kasa yin na gaba, kawai ya buɗe ya gani. Yana gani fuskan idansa zai ƙara ɗaukan hoton wurin, sai ya koma ya ci gaba. Amma idan aka bar shi ya ce dole sai ya tuno da ƙwaƙwalwar, to yanzu zai ƙara aikin ƙwaƙwalwar, zai ƙaru. Wannan ƙaruwar ƙwaƙwalwar zai kawo pressure a ƙwaƙwalwar. Wannan pressure, idan aka samu wannan pressure, to zai a madadin zai yi minti awa 1 ne kafin ya haddace rabin shafi, to yanzu sai ya koma awa 3. Tabbaci ne wannan, sai ya koma awa 3 kafin ya haddace wannan rabin shafin, saboda ya ɓata lokacinsa wurin azabtar da ƙwaƙwalwansa, ya ƙara mata aiki fiye da yadda ake buƙata. To wani lokaci zai sa mutum ma ciwon kai, ƙoƙarin tunano wani abu sa jijiyoyin ƙwaƙwalwanka su fara harbawa. To a lokacin sai ka ji ma ka yaro sai ji ya ƙosa da karatun. To a lokacin kuma hadda ba za ta yi yadda ake so ba. Sannan hanya da ake bi kuma na yin hadda, wayau na hadda, dabaru na hadda, shine a samu 'yan aji ɗaya. In na ce 'yan aji ɗaya, ina nufin wa'inda matakin karatunsu ɗaya ne a aji. Misali, wane ya haddace izu 2, wane ma izu 2, wane ma izu 2. Yau ya bada, duk suna tafiya a tare, category su ɗaya, tare suke tafiya. To lokacin da suka bada hadda, an musu gyare-gyare, a zaunar da su, in su biyar ne, a zaunar da su, ka ce bari ku yi musaffan wannan shafin da su, kai ka karanta, wannan ya karanta, wancan ya karanta, wannan za mu maimaita shi kamar sau biyar. Dan alqira'atul jama'iyya tusa'idu ala tarsikh al-hifz. Karatu na jama'a yana taimakawa matuƙa wurin tabbatar da hadda. Shine wannan musaffa da ake, wannan tukuri da ake da yana taimakawa sosai, saboda akwai abubuwan da, akwai abin da in jinsa kai sai ya fi zama sama da kai ka karanta shi. Akwai wuraren da suna baka wahala, idan aka zo tukurin kai zaka kama su kai, idan kana yi ana gyarawa. Gobe za a dawo ko an jima za a dawo inda kai ɗin wani ne zai kai kuma za ka saurare shi. To sai ka ga ka haɗa, ka ƙara kaman komawa baya lokacin da kake hadda, sai ka ga yanzu gashi na karanta, na ji kuma na karanta, na saurara kuma na karanta. To sai zamto an samu yaro cikin ƙanƙanin lokaci ya yi hadda mai yawa. Sannan daga cikin dabarun, ba a zaunar da yaro a wuri ɗaya. Ma'ana ba a zaunar da yaro a wuri ɗaya shine idan a farkon karatunsa ana bashi layi uku ne, in ya ci wasu izuzzuka dole a ɗauke shi daga layi uku, ba za a bar shi a layi uku ba, dole ya koma layi biyar, layi shida. Akwai matakin da zai kai Dole ya koma shafi ɗaya. Ya haddace izu 10, izu 15, ya ɗauki 1/4 na Ƙur'ani kenan. Duk lokacin da yaro ya haddace izu 15, ya samu 1/4 na Ƙur'ani. To daga wannan lokacin maganan shafi ɗaya ba kara, in dai ana so ya haddace Ƙur'anin da cikin sauƙi, ya wuce maganan shafi ɗaya. Shi kansa ƙwaƙwalwarsa ta gaya masa cewa yanzu ka fi ƙarfin shafi ɗaya. Saboda lokacin da ya ɗauka kafin ya zo wannan izu 15 ɗin, abubuwa da yawa ya gansu, ya wuce da jarrabawa masu yawa. Akwai abubuwan da ya gansu, to yanzu ya koye su. Wannan izu 15 na gaban ba zai ba shi wahala ba. Sannan idan ya yi izu 30, yanzu ba kai za ka ƙayyade masa abin da zai yi ba. Yaro ya ci rabin Ƙur'ani ba, ba kai za ka ƙayyade masa me zai yi ba. A'a, ƙwaƙwalwarsa, ragabarsa ita za ta haddade masa me zai yi. Sai dai idan an ga zai wuce gona da iri ne, sai a sa masa iyaka. Misali, yaro ya zo ce maka ya yi izu 30, ya ce maka kullum yana so ya haddan rubu'i ɗaya. Kar ka hana shi. Ai ya san me yayi, ya san me ya ajiye a baya. Ai yanzu ya gangara, yana kallon kawai Qur'anin gangara ne. Saboda kar ka hana shi, ka bar shi ya je ya rubu'in. Idan ya zo ka ji gyare-gyare sun yawa, ƙyale shi. Gobe ya ƙara zuwa, ka ji an ƙara maimaita irin wannan gyare-gyare, aka yi sau uku, sai ka ce to yanzu ka ga ba za ka iya wannan rubu'i rubu'in ba, ka koma kana yin kaza kaza, sai ka dawo da shi baya. Idan kuma ka ji ya zo ya yi mai kyau, ka mai gyara yau, gobe da ya zo zai karatun sai baka ji irin wannan gyararrakin ba, jibi ya zo baka ji irin na jiya ba, to shikenan sai ka bar shi tafi haka. Lokacin da ya kai izu 40, to yanzu in ya ce maka izu ɗaɗɗaya ma zan iya haddace izu ɗaɗɗaya kullum, kar ka masa musu. In ya ce zan iya haddace rabin izu kullum, kar ka masa musu. Dan duk wanda ya haddan Qur'ani ya san cewa idan aka gangaro ba a ganin yawan hadda. Kowa, duk wanda ya haddan Qur'ani ya san cewa in aka gangaro ba a ganin yawan hadda. Lokacin da ka zo ƙarasa karatu, zaka dinga ganin wannan abu ne kaɗan. Lokacin da muke hadda, mutum yakan haddace a marmarce, za ka haddace shafi 2, shafi 2 a marmarce. Amma lokacin da Ƙur'anin ya zo saura bai wuce izu 10 ba, sai kake kallon sa kawai wannan ka bashi kawai kwana 15, mafi yawa kwana 15 ya ƙare. Kuma haka aka yi, mutum ya sa kansa kawai a wannan within wannan kwana 15 ɗin, wannan izu 10 an gama da ita. In ba na mantawa, saura ina da karatu saura bai wuce izu 7 ba, muna waya da babanmu, Allah ji kansa, kafin ya rasu, in ce masa na kusa gama haddan Qur'ani, saura na izu 7. Sai ce a alhamdulillah, Allah sa albarka, Allah sa albarka. Na ce masa amma nan da rana kaza zan gama. Sai ce kai, su da ke karatun allo suka yi sun san yadda aka yi haddan Qur'ani a allo, ana buguwa. Ya ce masa nan da kwana kaza zan gama. Shi bai ma yadda ba, kai gani yayi kawai ba gaskiya, ta yaya za a ce a wayannan kwanakin a ce za a haddace izu 7? Na ce masa zan haddace, kuma na haddace ƙasa da ranar ma da na gaya masa, ƙasa da ranar da na gaya masa ma na haddace. To wayannan dabarun cusa wa yaro su ake yi bai sani ba, ba gaya masa zaka dinga, a cusa masa su zaka yi. Mu duk wanda ya haddan Qur'ani ba zai ce maka wai gashi an zauna da shi ana gaya masa wai ga dabarun ba, cusa masa su aka yi bai sani ba. Ko da ya ji an faɗa sai dai ya ce, amma dai an cusa masa dabarun ne ba tare da ya sani ba. Saboda kai ne malami, zaka yi ƙoƙarin cusa wa yaro wa'annan dabarun ta hanyar da bai ma san dabarun kake bashi ba. Shi da kansa ne daga baya zai gane cewa ashe fa dabaru aka bashi. Kuma shi ma in zai karantar da wasu zai ɗaura sa a irin wannan layin. Hanyoyi dabaru na haddace Qur'ani, kamar yadda na faɗa a farko, abu ne nisbi, ya da mutum mutum ne, kowa da hanyar da ya bi haddace Qur'ani, kowa da dabaran da ya bi haddace Qur'ani. Amma wa'annan da na faɗa galibi su ne malamai suke yawan maimaita su. Da sauran kowa zai baka tajribarsa ne, zai ci maka ya gwada kaza ya gani, an yi abu kaza bi tajriba, an ga ya faru. Saboda ina ga saboda lokaci ko maudu'in na ga har biyu ne ko kuma na cinye lokacin a wannan a ya.